Addu'a ta 91, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, sauƙi sau 100. Yanzu kafin ka je gida ka gama wannan, sau 100 ake subhanallahi wa bihamdihi. Abu Huraira shi ya rawaito wannan addu'a daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzo Allah ce duk wanda ya faɗi wannan addu'a, man qala ha mi'ata marra hina yusbihu wa hina yumsi, wanda ya faɗa sau 100 da safe, sau 100 da yamma, lam yati ahadun yawmal qiyamati bi afdal mimma jaa bihi. Ba wanda zai zo kiyama da sama da abin da wannan bawan Allah ya zo da shi, illa ahadun qala mithla ma qala aw zada alaihi, sai dai mutumin da ya faɗi irin abin da ya faɗa ko ya ƙara. Wataƙila shi ya yi sama da 100, ko kuma yana maimaitawa akai akai, ya zama bakinsu kullum subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi. Eh, haka ne. Wannan addu'a tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Tsarki ya tabbata ga Allah tare da gode masa. Akwai riwaya ta zo cikin Sahih Bukhari, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, kalimatani khafifatani ala lisani, habibatani ila rahmani, thaqilatani fil mizani. Kalmomi ne guda biyu masu saukin fada a baka, inji Annabi. Wannan shine hadisi na ƙarshe a cikin Sahih Bukhari. Masu saukin fada a baka kuma ababen soyuwa a wajen Ar-Rahman, shine Allah. Allah yana son su. Ga nauyi a mizani, kana faɗa suna cika masu keli, suna ƙara cika masu keli. Saqilatani fil mizani, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Fadin subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Wannan riwayar subhanallahi wa bihamdihi kawai, wancan kuma subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Wanda Allah ya masa arziki, dan arziki ne bakin kai saba da faɗin subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. To ka shiga wannan layi na kana faɗin kalmomin da suke habibatani ila Rahman, Allah yana son su. Yana ko mai gidanka ne yake son ai wani abu, ina jin kana masa biyayya, ai kana yi. Ballantana mai gidan masu gidaje gaba ɗaya, Allah khaliqus samawati wal ard. Wannan Imam Ahmad, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin, sahihi ne. Sai na 97, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, riwayar Abu Huraira. Ya Allah, ina neman tsari da kalmominka cikakku. Kaga waɗannan kalmomin da muka faɗa ko wanda ba san adadin su ba, to kana cewa ya Allah, duk kalmominka cikakkun nan ina neman tsari da su ta albarkacin su, ka raba ni da sharri ma khalaqa, duk sharrin abin da ka halitta, duk abin da ka halitta, Ubangiji Allah ka tsare ni da sharrinsa. Ai yayi mana salasa marratin idan amsa. Su kuma wannan da yamma ake yi, haka Annabi ya ce da yamma ba da safe ba. A'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa, da yamma ake sau uku, sau uku. Manzo Allah ya ce duk wanda ya faɗi wannan sau uku yayin da yayi yammaci, to insha Allah ta'ala dukkan ciwo, dukkan cuta, duk abun cutuwa na wannan dare Allah zai ba shi kariya. Kalmomin Allah cikakki, sunan nakinsa suna ciki, abubuwan da ya rubuta suna ciki, tabaraka wa ta'ala. Riwaya ce ingantacciya, Imam Ahmad ya fitar da ita. Ta 98, Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammadin, sau 10. Wannan salatin Annabi ne, ana so alal aqalli duk lalacewar musulmi kullum ya salatin Annabi 10, iya lalacewa iya geji guda 10. So dai wannan salatin malam ya kawo shi ba cikakken ba ne. Eh, wannan baya cikin cikakkun salati. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majidun, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majidun. Waɗannan ita shine salatin Annabi, salati Ibrahimiyya, shine cikakken salati, shi ake so mutum yayi kullun sau 10. Iya wannan din ma yayi, sai dai wancan yafi kamala, yafi cika. Haka Imamu Tabarani ya rawaito da isnadi ingantacce. Duk waɗannan jama'a su ne a taƙaice addu'o'in da ake so mu yi su safiya da maraice. A gurguje, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Mun yi ko yana cikin addu'o'in da za a yi da safe. Riwayar Ummu Salama ce, mun karanta mun sharhinta. Ina roƙonka ya Ubangiji ilimi mai amfani.
Wa rizqan tayyiba, arziki na halal, wa amalan mutaqabbala, karbabban aiki ya Allah ka bani. Wannan kullun da safe kai wannan in kai waye gari. Riwaya ce tabbatacciya ingantacciya, Ibn Sunni ya fadda ita da Ibn Majah. Sannan ta 96, astaghfirullah wa atubu ilai. Wannan istighfari kenan mi'ata marra fil yawmi, alal aqalli duk kasala kai istighfari sau 100. Duk kasala kakka bari ka wuce rana baka yi istighfari sau 100 ba. Al-Aghar ibn Yasar al-Muzani, Al-Aghar ibn Yasar al-Muzani shi ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wasu malamin sai a to yaya za a ce annabi kuma wanda an yafe masa da sauran annaba duk yafaffu ne, to me yasa za a ce kuma suna istighfari, kuma a ce annabi yana istighfari kuma ya riga an yafe masa? Inna fatana laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allah ya yafe masa abin da yayi na gabata da wanda zai zo nan gaba ma duk Allah ya yafe mai. To me amfanin istighfari da yake? Aka ce yana yi ne dan ya koya wa al'umma. Sannan kuma su annabawa Allah ya gina dirin gangan jikinsu da son ibada, duk da an yafe musu din haka zikirin kamar cin abinci ne a wajensu, kamar cin abinci ne. Kaga mutum ne baya gajiya ai koyaushe haka tunda aka yi duniya ake cin abinci ba a daina ko. To haka suke ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala dan su nuna godiyarsu ga Allah. To jama'a ana so kullun ayi istighfari sau 100. Hadisin Imam al-Bukhari da Imam Muslim. Addu'a 94, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Wannan thalatha marratin idza asbaha. Duk wannan na safiya ne banda yamma. Da safe kullun ake, in dai baka yi da safe ta wuce shikenan. Sai dai kuma ram kana so ka rama dan ka samu falala. Juwairiya bint al-Harith ibn Abi Dirar al-Khuzaiya, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ta ruwaito wannan hadisi. Cikatan hadisin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fita ta wajen Juwairiya din ita matarsa, lokacin da yayi sallar asuba sai ya tarar da ita a masallacinta, kamar ya a masallacinta wurin da ta saba take yin sallar ta asuba. Annabi ya tafi masallaci, kamar matarka ne zaka wuce masallaci ka biya ta falonta ka tarar da ita tana zaune tana ta zikiri. To annabi ya wuce wannan Juwairiya bintul Harith, ya tarar da ita tana ta zikiri tana ta ambaton Allah. Ka duba mata annabi ba ta dukufa tana ta zikiri kafin a yi sallah asuba ma, tana ta kiran Allah, tana ta ambaton Allah, tana ta ambaton Allah. Annabi ya je masallaci ya zauna ya yi ibada. Galiban yakan wani lokacin yakan bari sai rana ta fito ya yi azkar ɗinsa da addu'o'insa, ya saurari sahabbai, an yi abin da za a yi sallallahu alaihi wasallam. Idan rana ta fito ya raka'a biyu sai koma gida. To ya gama duk abin da zai yi, ya koma gidan, ya zo wuce sai ya tarar da ita dai tana nan bata tashi ba ita kuma. Ai da daɗi Allah azarta ka da mace mai ibada mala. Akwai ciwo kuma Allah ya haɗa ka da malalaciya. Sallah ma sai kai ta rikici da ita, ta shige sallah, ta shige sallah, kana ta fama. To ita ma bata tashi ma za ta tatta da 'ya'yanta. Wallahi malam ya dawo ya tarar da ita. Annabi ya ce a'a, yanzu baki gushe ba, har yanzu kina nan baki tashi ba, ni ma ba Allah je na dawo. Ya ce ya rasulullah, muna nan dai muna ta yi. Wa hiya zalisa, tana zaune. Yace ma zalat ala alhali allati farattuki aw ma zilti, baki gushe ba akan halin da na tafi na bari kina ta arziki kina ta addu'a. Tace ƙwarai kuwa. Sai manzo Allah ce to ina so in baki wata addu'a da tafi wannan addu'o'in da kika yi gaba ɗaya. Yace laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin thalatha marrat, ni bayan na rabu da ke nima na faɗi wasu kalmomi guda huɗu ne, kalmomi ne guda huɗu na faɗe su, na faɗe su kuma sau uku. Law wuzinat bima qulti منذ al-yawm lawazanathunna. Wallahi da za a auna abin da kika yi ta faɗa tun farkon da kika zauna kike wannan zikiri har yanzu, wannan kalmomi ƙwaya huɗu da na faɗa na maimaita sau uku kawai, inda za a auna su to da sun fi naki daraja, sun fi naki lada, sun fi naki matsayi, sun fi naki menene, me zan ce ne, Nauyi a wajen Allah. Kenan addu'o'in ma wasu sun fi wasu. Ta yi mamakin wannan abu, sai ta ce menene wannan abun kuwa? Sai annabi ya ce ki ce subhanallahi wa bihamdihi. Ni ma haka na faɗa. Kaga subhanallahi wa bihamdihi nan ta ɗazu, kaga ta dawo ko? Saboda tana da muhimmanci subhanallahi wa bihamdihi mala adada khalqihi, tsarki ya tabbata ga Allah tare da gode masa. Adada khalqihi, ya Allah ina maka tasbihi iya yawan adadin halittanka duka. Ba gane ba, ba fahimta ba ko? Ma'ana ya Allah wannan tasbihin da nake maka ba ni lada iya yawan adadin duk abin da ka halitta. Gashi sau ɗaya na faɗa ko sau biyu na faɗa ko sau uku, amma cikin rahamarka da taimakonka Allah ninnin kamun ladan ya zama adada khalqika, iya yawan halittanka, iya yawan ladan da zaka bani. Rida nafsihi, ya Allah ina wannan tasbihi ka bani lada iya yarda kanka, iya yanda ka ji ka yarda ka bani, iya yadda zan yarda da kai. Kamar a ce mutum yayi tasbihi yayi tasbihi har ya ji Allah ya ji cewa lalle ya yarda da wannan bawa yayi tasbihi gare shi. Shine warida nafsihi wa zinata arshihi, da kuma iya nauyin al'arshin ka ya Ubangiji. Zaka iya nauyin al'arshi, ka san nauyin al'arshi, ka bani lada iya gwargwadon nauyin al'arshin ka ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa midada kalimatihi, ya Ubangiji ka bani wannan ladan tasbihi da nake yi iya yawan adadin kalmominka na duniya gaba ɗaya. Duk kalmomin da ka faɗa Allah bani lada iya adadin kalmomi, shine midad, yani misluha fil adad, ka bani lada irinsu a cikin adadi, ko kuma ka bani lada irinsu dan ba sa karewa. Kalmomin Allah ba sa karewa, to ni ma ya Allah bani ladan da baya karewa. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Duk kogin duniya, duk ruwan duniya da zai zama tawada da za a rubuta kalmomin Allah. Wannan misali ne Qur'ani ya faɗa. Kogi na duniya gaba ɗaya shine tawada da za a ɗiga wa alƙalamin a rubuta kalmomin Allah. To da sai kogunan duniya da tekunan duniya gaba ɗaya sun ƙare ƙarƙam, ba a gama rubuta a yawan adadin kalmomin Allah ba. Kuma Allah ma ce kai walau ji'ina bi mithlihi madada, da ma mu kawo muku misalin kogunan duniyan gaba ki ɗaya iya irinsu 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 dewa ba iyaka, wallahi ba za a gama rubuta kalmomin Allah ba. To kuma ka ce ya Allah kana tasbihi subhanallahi wa bihamdihi adadin kalmomin Ubangiji, kai ka hada tasbihin da Juwairiya ta yi, kuma in ya ga dama fa zai baka. Shi Allah ba dan in ya baka bai zai ragu da komai ba. Zaka zo ka tambaye ni wani abu ne in yi rowar in baka, dan ina tunanin in na baka wataƙila zan dan ragu. Haka ne malam, ba ni 5,000, ni ma kuma wataƙila 6 ne a aljihuna na kai 5, saboda ina da rauni ba da shi ko. To Allah fa bai da buƙatar abin da zaka roƙe shi, bai da buƙata, bai da buƙata. Wa rahmati wasi'at kulli shay, kuma wa rahmati wasi'at ghadabi, rahamata ta fi fushina inji Allah, rahamata ta lulluɓe komai. So in zaka roƙi Allah ka roƙe shi da babban matsaki. Abinda Bahaushe ya faɗa nan mai kyau ne magana. Roƙi iya ƙarfinka over zai baka, kuma dan ya baka ba zai ragu ba. Sannan in ya hana kuma ba abin da zai ƙara mashi, ko baka ba ne? In ya ƙi baka, ƙin baka da yi ba zai ƙara masa yawan wani abu ba. Annabi ya faɗa a hadisul kursi, Allah ya ce duk duniya in za ku haɗu gaba ki ɗaya ku faɗi buƙatunku, kowa ya darje faɗi abin da yake so na buƙata, in biya wa kowa buƙatarsa. Allah ya ce wallahi wallahi wannan bai zai tauye mun komai ba. Yace kuma duk duniya law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala kaza kaza kaza, da na farkon ku da na ƙarshen ku da mutane da aljanu duk za ku fanɗare ku ƙi mun bauta gaba ɗaya. Allah ya ce wallahi wannan bai zai tawaye ni da komai ba. Da a ce duniya za su yi yaji gaba ɗaya sai an daina yi wa Allah bautan, Allah ya ce wallahi wannan bai zai rage ni da komai ba.
So wanda ma ya tsaya a duniya ma baya bin Allah ba ya cuci kanshi ba. To wannan kenan. Wannan hadisin Imamu Muslim ne ya ruwaito shi. Addu'a ta 93: La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Irin wannan din mi'ata marra idza asbaha. Wannan addu'ar asuba ne, sau 100 in dai kawai gari. An ce asuba ma'ana tun daga sallar asuba ya har zuwa dab da azhar, duk kana da lokacin da za ka yi wannan addu'a. Ka yi ƙoƙari ɗan uwana, kullum da safe ka yi wannan la ilaha illallah wa la sharika lahu din har zuwa ƙarshe guda 100. Wannan riwayar Abu Huraira ne, riwayar Abu Huraira. Wancan kuma riwayar Abu Ayyash, wancan ta sau 10 ɗin ko Abu Ayyash ya ruwaito ta, shine Zaid bin Samit ko Zaid bin Nu'man. Wannan sau 100 ake yi kuma ba wahala, da ka saba la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ɗaya kenan. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, biyu kenan. Kana tafiya ma zaka, kana cikin mota kafin ka je kasuwa ba ka gama aikin ka na yau da ake so. In kun lura wato rayuwar mu gaba ɗaya su ake ta zama cikin ibada fa. Kar mu bari wani abu ya shagaltar da mu. Kuma cikin ni'imar Ubangiji su waɗannan addu'o'in kuma ba za su hana mu yin harkokinmu na duniya ba. Yasa ake so wanda Allah bai sa ya haddace su ko bai riƙe su ba, kana da ɗan ƙaramin littafin aljihunka, in asubahin tai sai ka zauna ka sa shi a gaba. Azkaru sabahi wal masa din gaba ɗaya zaka yi karance su ai. Duk inda ka lazumta kullun kana kullun kana, to wata ran ko baka zo da littafin ba za ka kawai ka rufe idan kana ta yin su, saboda ka ma san su a jere daga wannan sai wannan. Cikin taimakon Allah ma yanzu yawa yawan wayoyin nan na zamani duk akwai su a ciki. Ko inda zaka danna zikirin safe ya zo, an yi programming duk an zuba su. Wai dai ana son bawa dai wai dai ya samu rahamar Allah. Ana yaƙar shedan, faɗa ne da shedan. To idan ka bari baka yi, to shedan yayi galaba akan ka kenan. Shedan yayi mai galaba da nasara akan ka. Jama'a ai wannan sau 100. Na'am. A sai asuba, hina asbaha ake ce, in alfijir yake to daga nan har zuwa azhar. Ya zo a cikin hadisi manzo Allah ya ce duk wanda ya faɗi wannan sau 100 to daidai kaman Allah zai rubuta masa kamar ya yanta bayi 10. Za a rubuta masa kyawawan ayyuka 100, kutiban lahu mi'atu hasana wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, a shafe masa munanan ayyuka 100. Kuma wa kanat lahu hirzan min ash-shaytan yawmahu zalik. Wannan ranar gabaki ɗaya wannan la ilaha illallah wa da wala sharika lahu guda 100 ya zama kariya ne gare ka daga shaytan hatta yumsi har ka kai yamma. Kuma babu wani wanda zai zo da aikin da ka aikata a wannan rana ba sai wanda ya yi irin wannan abin ko wanda ya fi naka. Addu'a 92: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, sau 10. Ana yi sau 10 bayan asuba. Yau kai da kai da asuba yana cikin zikirin da ake bayan sallar asuba. Bayan an idar da asubahi ana yin 10. Da magariba ana yin wannan bayan sallar magariba, kana idar da magariba yana cikin zikirin da ake 10 da magariba, 10 da asuba. Wannan muhim jiddan. Ashara marrat. Akwai kuma wanda ake marra wahid, sau ɗaya. In ka ji kasala sai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da yaddar Allah, Allah zai cire maka kasala. Sai a ce la ilaha illallah, eh shine ƙwarai da gaske. To ai yawanci mi ka sai ga kamar ai akwai kasala a tattare da ita da gajiya. To Allah, yin addu'ar Allah zai baka daman kayi abin da kake so kai din. Ko da gajiyar bata fita a jikinka ba, to zaka samu ƙarfin zuciyar da zaka yi ibadar da zaka yi ko abin da zaka yi. Kenan da mutum ya ji kasala ko gajiya ko wani yanayi, to ya iya yin wannan addu'ar sau ɗaya ma in yayi yayi, sau ɗaya ma idan yayi yayi. Na faɗin sau ɗaya ɗin riwayar Abu Dawud ne da Ibn Majah. Wannan na faɗi sau 10 kowa riwayar Imam Nasa'i ne cikin Amal Yawmi wal Laila. Addu'a ta 90 daidai: asbahana ala fitratil Islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahima hanifan musliman wa ma kana minal mushrikina.
Hadisin Abdurrahman bin Abi Abza, Allah ya kara masa yadda. Abdurrahman ibn Abi Abza shi rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Asbahana, mun wayi gari, ala fitratil Islam, a bisa musulunci da addinin gaskiya. Akan fassara fitra da sunna. Asbahana ala fitratil Islam, ya Allah, mun wayi gari a bisa sunna ta gaskiya ta musulunci. Wa ala kalimatil ikhlas, ya Allah, mun wayi gari akan kalmar shahada, ita ce kalimatul ikhlas. Mun wayi gari akan me? Kalmar shahada. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Allah, ina tabbatar maka ina kan wannan aqida. Ko ka ɗauki raina yau, ya Allah, ni dai na yadda kai ɗaya ne abin bauta, kuma na yadda Muhammadu manzanka ne alaihi wasallam. Wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, mun wayi gari muna kan addinin annabin Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama, ba gudu ba ja da baya. Addinin annabi, sunnar Manzon Allah kenan, rayuwar manzon Allah kenan gabaki ɗaya. Wasu malamai suka ce, to shi annabi ai shi yake yin addu'ar, to ya kuma ya ce wa ala dini nabiyina Muhammad? Ko ku lura ba, ba shi yake koya addu'ar ba? Ai duk wannan addu'o'in ai da muke, ai duk ya karanta su, duk yana yi. To amma ya ce wa ala dini nabiyina, a bisa addinin annabinmu. To wai annabin ai shine annabin. To sai suka ce ya zo ya yi ma da ya yi wannan din sai ya daga sauti da ƙarfi don mutane su ji, don ya koya musu haka za ku rinka faɗa. Kamar yadda an ruwaito annabi yana yi wa kansa da kansa salati. Allahu akbar. Yana yi wa kansa da kansa me? Salati, sallallahu alaihi wa sallam. Kenan ya faɗi wannan ne ta'limil umma, dan ya karantar da al'umma, kamar yadda Imam Nawawi ya faɗi wannan magana cikin al-Azkar. Wa ala millati abina Ibrahim hanifan musliman, muna kan kuma hanyar annabinmu, babanmu Annabi Ibrahim, wanda yake kan addinin da duk ya kauce wa duk addinin ƙarya. Musliman, yana musulmi. Annabi Ibrahim musulmi ne. Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana min al-mushrikin. Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, Annabi Ibrahim ba dan Kirista ba ne ba, hanif muslim ne. Hanif wanda yake kan hanyar addinin da duk ya kauce wa ƙarya. Addinin musulunci baya bin ƙarya, in ya zo kan ƙarya kauce mata yake. Wa ma kana minal mushrikina, kuma shi baya cikin mushrikai masu hada Allah da wani, masu bauta Allah suna bauta wani, ana roƙon Allah ana roƙon kabari, ana neman taimakon Allah ana neman taimakon wani, ko malami ko boka. A'a, wannan ba addinin Annabi Ibrahim ba ne. Shirka, a'a, duk mai shirka wannan ba layinsa ba ne. Allah shi kadai ake riƙewa, kuma shi ake neman taimakonsa da agajinsa, kuma shi ya isa ya bayar, kuma shi ya isa ya hana. In ka samu Allah ne, idan ka rasa Allah ne, in ka ci gaba Allah ne, in ka faɗi ma Allah ne. Lafiya Allah ne ba, rashin lafiya ma Allah ne, farin ciki Allah ke bayarwa, damuwa Allah ke ɗorawa, komai nasa ne. Shi yasa ake ce a nemi yardarsa. Amma duk wanda ya rataye rayuwarsa akan hannun ɗan adam ko aljani ko wani surkulle ko kulle-kulle ko wani tofe-tofe ko makale-makale ko rataye-rataye, gidanka cewa aka kai addu'a ka yi bismillah ka rufe ƙofarka, amma ka ce baka yadda ba sai ka je an rubuta maka layu da goraye ka zo ka rataya a ƙofar gida wai dan kariya. To ina Allah? Ina Allah? Ina masu rataya wa 'ya'yansu layu guraye a wuya, ƙugu? Ina masu sa layu guraye a siya da mota wai kar ta yi hadari? Ina masu sawa a ƙarƙashin kujerar mota wai neman tsari da neman kariya? Ina waɗanda suke zuwa wai kullum sai ana musu aiki, kullum sai an je an yi musu aiki, masu zuwa wajen bokaye? Duk wannan shirka ne, haɗa Allah ne da wani. Kana neman taimakon Allah, kana neman taimakon wani. Ka zo sallah ka ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ka gama kuma ka tafi gurin boka ka ce ai ma kaza.
A baka kaza, ai ma kaza, a baka kaza, a rabawa ne da kaza ɗinsa. Allah sauyi. Aqida tana da muhimmanci jama'a, shi yasa duk addu'o'in nan za ku akwai aqida a ciki. Ana farawa za ga sallama Allah. To wanda ya samu wannan shine ya huta, ya samu gishirin rayuwa, sinadari na ƙwarai. Amma duk wanda bai da aqida fa yana rayuwar banza ne. Ka san rayuwar banza tunda dai ai Allah ma baka ma yadda da shi ba tukunna. Allah ma baka yadda da shi ba. Yanzu wani ko gida zai gina sai ya je an yi binne binne. Gida ana tona foundation ɗin zai je ya ɗebo abubuwan da za a tattauna masa, abubuwan ne masa, a ɗora akan wannan. Insha Allah, subhanallah. Wannan ba daidai ba ne ba. Wasu mutane suna nan kuma sun zauna aikin su kenan su ci kuɗin al'umma su kuma. Ka zo sai a ce a ai dole sai ka zo an duba maka ai. Ai me zai ka rayuwa ka dole sai ka zo. Wani alfahari ma yake ai dole mu dole a zo wurin mu ai. Ai adam ne fa, amma ka ji wai dole wai a zo wurin su. Saboda su suna ba da kariya. Cikakken mushriki tantirin mara addini. Eh, an gama kuma a kafe. Wallahi jama'a mu nisanci shirka. Mu nisanci shirka saboda shirka fa rusa aiki take. Shi fa wanda yake shirka fa sallarsa a banza, azuminsa a banza, karatunsa a banza, sada zumuncinsa a banza, komi aikin banza ne. Saboda shi addinin musulunci Allah baya karɓarsa da shirka ne kwata-kwata. So yana da kyau mu samu aqida ɗin nan, mu yi tawakkali ga Allah, mu nemi taimakon shi shi kadai, wahdahu la sharika lahu. Shi yasa aka ce muku Ibrahim wa ma kana minal mushrikin. An hana su waɗannan bautar gumaka saboda suna zuwa su je gunki su zuguna su ce ya ba su haihuwa, ya ba su da, ya ba su arziki, ya ba su kaza, ya ba su kaza, ya ba su kaza ko. To mu kuma yanzu mun koma gurin mutane. Eh, ka je ka ce ai a duba mu. Allah sauyi. To wannan riwaya Imam Ahmad ya ruwaito ta da Ibn Sunni a cikin Amal Yawmi wal Layla. Hadisi ne sahihi ingantacce. Addu'a ta 89. Asbahana wa asbaha al-mulku lillahi rabbil alamin. Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm fatahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa hudahu wa a'udhu bika min sharri ma fihi wa sharri ma ba'dahu. Idan kuma da yamma ne sai ka ce amsaina wa amsal mulku lillahi rabbil alamin. Idan ka zo can sai ka ce Allahumma inni as'aluka khaira hadhihi al-laila a maimakon khaira hadha al-yawmi. Idan da yamma za ka yi addu'a sai ka ce khaira hadhihi al-laila fatahaha, tunda mace ce ko, wa nasaraha wa nuraha wa barakataha wa hudaha wa a'udhu bika min sharri ma fiha wa sharri ma ba'daha. Duk wannan inda yamma ne shi zaka faɗa, ma'ana zaka canja lamirin sai a kula yana da kyau. Abu Malik al-Ash'ari Allah ya kara masa yadda shi ya rawaito wannan daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Asbahana wa asbaha al-mulku lillahi, mun wayi gari kuma mulki ya wayi gari ga Allah, na Allah ne shi kadai. Mana yanzu kana cewa ya Ubangiji alhamdulillah mun wayi gari, kuma yanzu muka wayi gari duk wani mulki naka ne. Ka ji aqida, ka ji tauhidi, mana ka sallama gaba ɗaya, ba mai mulki ba mai sarauta in ba Allah ba. Rabbil alamin, ubangijin talikai. In an ce alamin taliki, me taliki? Kullu ma siwa Allah fa huwa alalam. Duk abin da ba Allah ba yana ƙarƙashin alam, shine alam. Kawai ka hutar da kanka. Me wai taliki? Me alam? Duk wanda ba Allah ba alam ne. Wa anta min alami wa ana min alami wan nas kulluhum min alalam wad dawab kulluhum min alalam. To waye rabbul alamin? Allah. Shi ɗaya ne baya shiga sunan alam. To sai ka ce ya Allah kai ne ubangijin kowa da komai kenan. Ka tabbatar da aƙidarka ga Allah. Allahumma ya Allah inni as'aluka khaira hadha al-yawm. Ya Allah ina roƙonka alherin wannan yini, alherin wannan rana, inda yamma ne kuma alherin wannan dare da nake fuskanta. Duk alherin yau ka bani shi. Allah ka ji wannan kalma mai tsada. Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawmi. Allahu akbar. Ya Allah, ya Allah ina roƙonka bani alheri na wannan yinin gaba ɗaya. Duk abin da ka zana, duk abin da zaka raba, duk abin da ka rubuta, Na alheri da zaka bawa bayinka, Allah ka sa ni cikin wanda zaka bawa. Fathahu, duk buɗin wannan rana, duk wani abu na buɗi Allah ka ban. Wa nasarahu, duk wata nasara, duk abin da za a yi a ci nasara, ya Allah, ya Allah, ya Allah ka bani. Wataƙila baka sani ba, ka fita kana neman wata takarda, kana neman wani aiki, kana neman wata mu'amala, ga addu'a ka buga kai tafi. Gamammiyar addu'a sai ai ta biya ma bukatunka masu yawa, baka san ma wasu ma baka ma roƙe su ba, baka sa su a lissafi ba. Tunda dai ka faɗa, to Allah zai amsa ma kuma. Wa nurahu, ka bani hasken wannan rana duka. Wa barakatahu, ka bani albarkan wannan rana duka ya Allah. Wa hudahu, ka bani shiriya ta wannan rana gabaki ɗaya. Tabbata akan daidai, tabbata akan shari'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan kuma da yamma ne, mun faɗa, ya Allah muna neman ka ba mu alherin wannan yini, wannan dare, fatahaha, buɗin wannan dare da samun nasara shine fat. Me buɗi? Duk abin da ka sa a gaba ka ga kayi nasara akan shi, shine buɗi. Wa nasaraha, da kuma samun taimako da nasara akan abokanan gaba da duk kuma harka da ka sa a gaba, shi ma kai nasara. Wa nuraha, haske, Allah ya baka tawfiki da ilimi. Wa barakataha, Allah ya baka albarka, ya sauƙaƙe maka hanyar samun arziki, shine albarka. Wa hudaha, inda yamma ne kuma Allah ya tabbatar da kai akan shari'a. Allahu akbar. Wa a'udhu bika min sharri ma fihi, ya Allah ina neman ka tsare ni daga sharrin da ke cikin wannan yini ko sharrin da ke cikin wannan dare. Wa sharri ma ba'dahu, da kuma sharrin da yake bayan wannan dare ko da yake bayan wannan yini. Duk abin da zai biyo bayan yau na sharri, Allah ka bani kariya. Allahu akbar. Kaga wannan ai gamammiyar addu'a ce, bakan damiya ce. Wannan Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin, Sheikh Shu'aib Al-Arnaut da Abdul Qadir Arnaut sun inganta wannan riwaya. Sheikh Nasiruddin Albani shi kuma ya raunana wannan riwaya a cikin Da'if Abi Dawud. Addu'a ta 88: Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghithu aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ainin. Anas dan Malik shi ya rawaito wannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana wannan addu'a: ya Hayyu, ya Ubangiji, kai ne Alhayyu. Da mun kun san yana cikin sunanakin Allah Alhayyu ko? Allahu la ilaha illa huwa Alhayyu Alqayyum. Kenan min asma'illahi tabaraka wa ta'ala Alhayyu, babu abun bautawa da cancanta sai shi Alhayyu, shine rayayye, adda'imu, albaqi, dawwamammai mai wanzuwa, wanda rayuwarsa ba ta da ƙarshe. Amma ni da kai rayuwarmu tana da ƙarshe. Dole wata ran za a zo a ce ina wani, a ce ya mutu. Ina wani, a ce kwana ya ƙare, kwana ya ƙare, kwanan da aka lissafa maka sun ƙare. Kenan kowa rayuwarsa akwai me? Akwai iyaka. Kuma kowa yana da ajalin da aka lissafa masa, amma Allah rayuwarsa ba ta da iyaka. Ya Hayyu ya Qayyum, Alhayyul Qayyum kenan, wanda yake shine yake tsayayye kuma yake tsayar da rayuwar bayi gaba ɗaya. Duk rayuwar bayi shi ya tsayar da ita, yake gudanar da ita, tabaraka wa ta'ala. Aslih li sha'ani kullahu, ya Allah ka gyara mun sha'ani na duka, duk wani lamari na, hali wa amri, halina da lamari na, Ubangiji Allah ka gyara mun shi. Eh, bi rahmatika, eh na'am, da rahamar ka Ubangiji, astaghisu, nake neman tanyo ko nake neman agaji, shine astaghisu, daga istighasa ne. Ya Allah, da rahamarka nake neman ka taimaka mu, ka dafa mu, ka tallafa mu, ka agaza mu, ka ciyar da ni gaba, tabaraka wa ta'ala. Ka gyara mun al'amari na duka. Wala takilni ila nafsi, wala takilni, wala tatrukni. Ya Allah, kada ka bar ni Ni wa yin kaina ni ka ƙyale ni, kakka ƙyale ni, ila nafsi ga raina, tarfata ainin, koda da kyaftawar ido ne, koda kyaftawar ido ne ka bannin kula da kaina ban isa ba. Wannan yana nuna gaba ɗaya rayuwar mu tana hannun Allah kenan. Kaga bayan Allah cewa suke, ya Allah, daidai kyaftawar ido kakka banni bana ƙarƙashin kulawarka. Duk ranar da ka wayi gari baka ƙarƙashin kulawar Allah, halaka ta zo maka ai. Shi yasa ya sa mana mala'iku yan gadin mu suna tare da mu. Kowane mutum da ka sani yana tare da mala'ika mai kare shi. Wa inna alaikum lahafizun, lahafizina kiramun katibin. Lalle wallahi akan ku akwai mala'iku masu ba ku kariya, masu tsare ku. Kowane ɗan adam in ka mutu kuma shikenan aikinsu ya ƙare, sai su koma kuma su je shagaltu da wasu bautar. Allahu akbar. Ya Ubangiji kaka banni. Yanzu misali kamar ko mai gida ne da ɗan shi ya watsa kashinsa, baya masa komai, baya kula da shi, baya adana ma, ai zai tozarta a rayuwa. Ko ba haka ba ne? Ko ba ma harkar kuɗi ba, tarbiyya ma ya baya sa ido, baya taimakon shi, sai ya wulaƙanta, sai ya tozarta, sai ya shiga wani yanayi. To ku roki Allah, Allah ya ba ku tsaro, ku zama ƙarƙashin kulawar Ubangiji. Duk wanda ya zama ƙarƙashin kulawar Ubangiji, to insha Allah ya huta. Allah ka kula da mu. Wannan Imam al-Hakim ya rawaito wannan hadisi kuma sahihi ne ingantacce. Addu'a ta 87: Raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nabiyyan. Raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nabiyyan. ثلاث مرات. شما أنا إيه سو ثوبان ابن بجدد رضي الله عنه shi ya rawaito wannan daga annabi. Sauban ibn Bujdud, Allah ya yarda da shi, ce rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya faɗa cewa duk mutumin da ya wannan addu'a da safe sau uku, ya kuma yi wannan addu'a da yamma sau uku, kana haqqan ala Allah an yurdiyahu yawmal qiyamah. Hakki ne akan Allah ranar tashin kiyama zai yarda da shi. Mai yin wannan addu'a da safe sau uku da yamma sau uku, to insha Allah alƙawarin Ubangiji ran tashin alƙiyama yana cikin waɗanda Allah ya yarda da su, yana cikin waɗanda Allah ya amince da su. Mai yin wannan addu'a, raditu billahi rabban, na yarda da Allah shine Ubangiji na, kamar ka samu kana'a, kana da yaƙini, kana da confidence cewa Ubangiji shine mahaliccinka kuma ya ishe ka, kuma baka nemi taimakon wani ba shi ba. Shine raditu billahi rabban la rabba siwahu wa huwa rabbi wa ma'budi. Ba ni da wani Ubangiji ba Allah ba, shine Ubangiji na, shine abun bautata, tabaraka wa ta'ala. Wa bil Islami dinan, na yadda da musulunci shine addini na. Mana baka da wani addini da ka yadda da shi, kake kansa, kake rayuwa a kai, kake neman Allah ya kashe ka a kansa in ba addinin musulunci ba. Baka ƙoƙarin neman wani addini ba na musulunci ba. Allahu akbar. Wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyan, kuma ka yadda cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama shine annabinka. Ma'ana baka da wani annabin da ya fi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. To manzo Allah ya ce a cikin wannan hadisin, duk wanda ya wannan to hakki ne akan Ubangiji ran tashin kiyama insha Allah Allah ya yarda da shi. Ah, ba kai ma ka ce ka yarda da Allah ba? Raditu billahi rabban ko, kuma wa radita bil islam dinan ko, kuma wa radita bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan, to kai ma yawmal qiyama Allah yarda anka, Allah zai yarda da kai. Wanda Allah ya masa arziki yake yin wannan addu'ar kullun sau uku, safe da yamma. Allah azurta mu da yi. Wannan riwaya ce ingantacciya, a Ibn Sunni ya fidda ita a cikin Amalul Yawmi wal Laila, kuma Sheikh bin Baz ya inganta wannan hadisi din. Ko da yake Sheikh Albani shi kuma ya raunana kamar yadda cikin Al-Kalimut Tayyib, amma wasu malamai sun ce ya inganta kamar yadda Sheikh bin Baz ya inganta shi rahimahullah. Sai kuma ya ce addu'a ta 86 ko addu'a ta mai ta 86: Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Wannan sau uku ake yi. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Wannan a riwaya sau uku ake so mutum ya yi kullun da safe. Kullun da safe zai yi sau nawa? Sau uku. Sahabin shine Usman bin Affan. Usman ibn Affan shine ya ruwaito wannan daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Bismillahi, da sunan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama. Kamar ka ce kana neman taimako ko kana neman tsari da sunan Allah. Bismillahi asta'izu kenan. Da sunan Allah ake neman tsari, wanda wannan suna nasa la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama, baya cutarwa. Tare da sunan Ubangiji ba a cutuwa abin da ke cikin sammai ko abin da ke cikin ƙasai. Duk wanda ya nemi tsari da sunan Allah a sama ko a ƙasa, to ba zai cutu ba, zai samu wata kariya kenan. Yani ma'a musahabati ismillahi tabaraka wa ta'ala, duk wanda yake ya sahibanci ya kasance tare da sunan Allah Tabaraka wa ta'ala a rayuwarsa, to ba zai cutu ba insha Allah. Ya zo a riwayar hadisi, manzo Allah yana cewa duk wanda ya faɗi wannan addu'ar sau uku da safe, sau uku da yamma, to insha Allah ba abin da zai cutar da shi a rayuwarsa, Allah zai ba shi kariya da tsaro. Wala fi sama'i, haka kuma duk abin da ke cikin sama, duk wanda ya nemi kariya da sunan Ubangiji tabaraka ta'ala bai zai samu cutuwa da wannan ba. Ko duk halittun da suke cikin sammai masu neman tsari da sunan Ubangiji ba su cutuwa da wannan albarkar sunan da suka nemi kariya daga Ubangiji. ‘Yan ƙasa suna da aminci da albarkar sunan Allah, da tarayya da sunan Allah, da neman tsari da sunan Allah. Haka ‘yan sama ma suna da aminci da albarkar sunan Allah, da tarayya da sunan Allah, da neman tsari da shi. Ma'ana kana neman dan albarkacin sunan Allah ya baka kariya. Wannan mai lazimtan ambatan sunan Allah kenan tabaraka wa ta'ala. Wa huwa, shi Allah shine as-sami'u mai ji, al-alimu kuma masani. Yasma'u jami'al masmu'at, duk abin ji yana jin su, duk masu ji yana jin su, kuma shine ke jin komai, kuma shine al-alimu bi kulli shay, masani akan komai tabaraka wa ta'ala. Wannan riwayar Abu Dawud ya fitar da ita da Imam Tirmizi da Ibn Majah, kuma hadisi ne sahihi ingantacce. Za mu tashi addu'a ta 85, ta 11 a cikin babin, cikin addu'o'in da annabi ya karantar a rinka yi da safe idan mutum ya wayi gari, haka kuma idan ya kai yammaci ma yayi. Allahumma alimal ghaibi wash shahadati, fatir as-samawati wal ardi, rabb kulli shay'in wa malikahu, ashhadu an la ilaha illa anta, a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri ash-shaytani wa shirkihi, wa an aqtarifa ala nafsi su'an aw ajurrahu ila muslimin. Allahumma عالم الغيب والشهادة، فاطر السماوات والأرض، رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه، وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. Abu Huraira shi ya rawaito wannan hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Annabi yana faɗa kullum safiya da maraice, Allahumma alimal ghaibi wash shahada, ya Ubangiji masanin gaibu. In an ce gaib ana nufin abin da yake a ɓoye, abin da yake bayan ka gaibu ne.
Tunda baka san me yake bayan ka ba. Kwanakin da suke gaban ka gaibu ne, lahira ma gaibu ne. To Allah shine masanin duk abin da ɗan adam bai sani ba. Kai ne masanin ɓoyayyen abuwar shahada da ainihin kuma abin da yake a bayyane ya fito fili, kafi kowa sani. Akan ce da gaibu a larabci al-ma'dum, abin da babu shi yanzu, ghaib ake ce da shi. Ash-shahada kuma shine al-mawjud, abin da yake gashi nan yanzu yana nan, ana ganin shi da ido. To Allah shi yafi kowa sanin waɗannan abubuwan guda biyu, da abin da yake fili da abin da yake ɓoye. Fatiras samawati wal ardi, fatir tana nufin khaliq. Allah kai ne ka halicci sammai duka, kuma kai ne ka halicci ƙasai duka. A larabci ana cewa fatara shay ai ba da khalqahu, wanda ya fara halittar abu ana ce da shi fatiru shay, wanda ya kirkiri halitta kenan. To Allah shine ya fara halittar sammai da ƙasai ba tare da ya kwafa a wajen wani ba. Rabba kulli shay'in wa malikahu, rabba kulli mudaf da mudafun ilayhi. Ubangiji shine ubangijin, wato Allah shine ubangijin komai, shine rabba kulli shay. Babu abin da baya ƙarƙashin halittar Allah, babu shi. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abdan. Komi da ke cikin sammai da ƙasai zai zo Ubangiji a matsayin bawa. Wa malikahu, kuma komai na Allah ne. Duk abin da ka gani a duniya na Allah ne. Wannan duk yabo ne ake wa Allah. Ashhadu an la ilaha illa anta, na shaida babu abin bautawa da cancanta in ba kai ba Allah. A'udhu bika min sharri nafsi, ya Allah ina neman ka tsare ni daga sharrin kaina. Dan adam yana da sharri wa kanshi da kanshi. Li'anna an-nafsa ammaratun bisu, kuma yadda Qur'ani ya faɗa. Inna an-nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Ran mutum yana umartansa da mummunan abu. Idan ka biye zuciyarka za ta umarce ka ka aikata abin da yake ba shi da kyau. In ka goyi bayanta sai ta halakar da kai. Annafsu kasiran ma tamilu ila shahawat. Rai sau da yawa takan karkata zuwa sha'awa da son zuciya, wallazat alfaniya, da jin daɗi mai karewa. Kullum ran ɗan adam yana son jin daɗi, kuma amma jin daɗin mai karewa ne, ba mai tabbata ba ne. So ka yi wannan, ka biye zuciyarka, sai ka shiga cikin damuwa. Zina, masu yin ta ai suna jin daɗi ne, lazza ce, ɗanɗano ne, jin daɗi ne, amma fani. Aka ce mazinaci yana gama zina to ya fi kowa baƙin cikin damuwar me yasa yi yana gamawa ɗin, saboda shi kenan daɗin ya tafi kuma. To haka duk abu na duniya da ka sani da Allah ya haramta, rai zai ta ziga ka kayi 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 da taimakon shaidan, sai ka gama kuma baƙin ciki 10 da 100 ya ishe ka. To gwanda ka daure kada ka yi ɗin. Me yasa aka ce min sharri nafsi? Saboda rai yana umartar mutum daga sharri. To ka nemi sharrin ranka, ma'ana ka nemi sharrin kanka da kanka. Allah mana mai kyau. Fushi, ta dalilin fushin da mutum zai yi zai sa mutum ya je aikata wani abu. Yanzu fushi zai iya ɗaukan ka kai wa ɗanka wani duka ka kashe shi, ko ba ka ba ne? Kaga amma bisu fushi zai sa kai wa matarka saki uku, bayan kuma ka dawo cikin nutsuwa ka ga cewa bai kamata ka yi ba. Kaga wannan min yani min sharrin nafs, yana daga cikin sharrin ainihin wato zuciyarka da kanka. Fushi ya sa ka ce wallahi tallahi babu kai bawa ne, ka daina alaka da shi har abada, ka yi fushi ne. Sai daga baya kuma wataƙila ka ji wa'azi sai ka ce me yasa ka yi wannan abu, ko ka faɗi wasu maganganu marasa kyau. Duk wannan yana daga cikin sharrin nafs. To dole ka nemi Ubangiji ya baka kariya akan waɗannan abubuwa da sha'awa da son zuciya. Ita rai mutum yakan ɗora ta akan alheri in ya so, kamar yadda kuma in ya sake mata linzami za ta ja cikin sharri. Akwai rai wadda take mai umarni da alheri, to irin wannan ran shi ake so bawa ya lazimce ta, ya riƙe ya ta yi. Akwai kuma mai umarni da sharri, To sai ka nemi Allah ya tsare ka, ta zama yar uwar shaidan kenan. Wa min sharri shaytani wa shirkihi. Ya Allah, ina neman ka tsare ni daga sharrin shaidan, iblis kenan. Kalmar shaitan daga shatuna ne. Shatuna a larabci idan an ce shatuna ana nufin ba'uda. Shatana ba'uda ko shatuna ba'uda, yayi nisa, yayi nisa da alheri, yayi nisa da albarka, shi yasa aka ce da shi shaitan. To ka nemi Allah ya raba ka da sharrin shaitan da ya nisanci Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya nisanci rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa shirkihi, shirki shaitan wato ana nufin irin abin da shaitan yake kiran ka zuwa gare shi. Ya Allah, ka raba ni da sharrin shaitan da duk abin da yake kira shi shaitan din. Duk abin da shaitan yake kira, Allah ka tsare ni da shi. Ka san ku ai mahalik, dukkan abubuwa na halaka shine abin da shaitan yake kira gare shi, da dukkan wasuwasinsa da yake kullawa a cikin zuciyar mutane, da dukkan shirka da yake sa mutane suke, duk wa shirkihi ne. Duk wanda ya shirka ai almajirin shaidan ne, ko? To shaidan ne yake sawa ayi. Akwai kuma wa sharkihi, a wata riwayar wa shirkihi, a wata riwayar wa sharakihi. In an ce bi fatir ra, bi fatir sin wa ra, wa sharakihi, sharakihi, abin da ake nufi da sharakihi shine dukkan farautar da shaidan yake wa dan adam, Allah ka raba da ita, ko kuma dukkan igiyoyi na shaidan da yake daure mutane halakar da su, Allah ka raba da shi. To wannan Allah ya ce muke ka waye gari kullun kana wannan, kaga zaka samu wata kariya ta musamman daga Ubangiji akan sharrin kanka da sharrin shaidan da na dan adam. Wannan riwayar Imam Tirmidhi ne ya fitar da ita, kuma riwaya ce ingantacciya. Sai ya ce wa an aktarifa ala nafsi su'an, ya Allah ina neman ka tsare ni in jawo wa kaina mummunan abu. Duk abin da zai zama sharri ne gare ni ko mummuna, Allah ka raba ya yi wa kaina mummunan abu. Kalmar aktarif tana nufin aktasib. Aw ajurrahu ila muslim, ko kuma abin da zan jawo wa wani musulmi. Duk abin da zai zama sharri a kaina ni in cutar da kaina, ya Allah ka tsare ni. Dan dan adam bai sani ba zai je ya ɗebo wa kansa abin da zai cuce shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Wataƙila harkar kasuwanci ne, ka je ka ɗebo wa kanka wani kasuwanci na masifa ya ja maka bala'i. Wataƙila aure ne ma, ka je ka ɗebo wa kanka wata mata ta masifa ta ja maka bala'i. Wataƙila mu'amala ne da wani, ka je ka mu'amala da wani wanda yake ba alheri ba ne tattare da kai. Ko kuma ka je ta dalilin ka yi hanya ka jefa wani cikin halaka. Aw ajrahu ila muslim. Allah kiyaye. To wannan riwaya ce ingantacciya. Addu'a ta 84: Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. الله أكبر. Wannan riwaya Abu Dawuda da Ibn Majah suka ruwaito. Sahabin hadisin shine Abdullahi Ibn Umar. Abdullahi Ibn Umar. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiya. Ya Allah, ina neman ka bani afwa, rangwame shine al'afwa, wal afiya, sannan kuma ka bani lafiya, ka bani tsaro da kariya da dukkan bala'i da cututtuka, shine al'afiya. Al'afwa wal afiya, rangwame da lafiya, fi duniya wal akhira, a duniya da lahira. Ka raba da su duk abin da zai bakanta min a duniya, duk abin da zai bata min a lahira, ya Allah ka raba da shi. Duk abin damuwa a lahira, kar na ga abin da zai bakanta min a duniya, kuma kar na ga abin da zai cutar da ni. Sai daɗa maimaitawa: Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiya. Ya Allah, ka bani afuwa da rangwame da lafiya a addini na, fi dini, a addini. Duk abin da zai bata min addini na, ka raba da shi. Wa duniyaya, duk abin da zai cutar da ni a duniyata, a rayuwata, Allah ka raba da shi. Wa ahli, haka kuma ya Allah ka kautar mun duk abin da zai cutar da ni akan iyalina.
Shine alafu wal afiya fi dini wa dunya wa ahli. Ma'ana kada Allah ya hada ka da abin da zai bakanta wa iyalinka. Bala'i ne, cututtuka ne, rashin lafiya ne, ya Allah ka tsare. Wa mali, haka dukiyata ya Ubangiji, ka bani kariya da tsaro akan dukiyata, duk hasara Allah ka kautar. Gobara ce, ruwa ne, sata ne, yan fashi ne da makami, dukkan al'awaridul mu'ziya, abubuwan da za su iya cutarwa akan dukiyata, Allah ka tsare. Allahumma astur aurati, ya Allah ka suturce min al'aurata. Me al'aura? Kullu ma yustahaya minhu idza zahar. Al'aura ita ce malam duk abin da baka so ya bayyana, duk abin da idan ya bayyana zaka ji ba daɗi, shine al'aura. Ba wai al'aura ta jikin mutum kaɗai ba, al'aura maganar da baka so a santa aka santa, al'aura ka ce. Wata harka da kake yin ta a ɓoye baka so ta bayyana sai ta bayyana, ita ma al'aura ce. Gangan jikinka al'aurarka al'aura ce. Wani abu da ya shafi iyalinka ko ya shafi aikinka ko ya shafi mu'amalarka da baka so a san shi, kuma in ya bayyana zaka ji kunya, zaka ji da bai bayyana ba, wannan shine ake ce da shi mai al'aura. To yanzu kana cewa ya Ubangiji, dukkan wani abin da ban so ya bayyana, ya Ubangiji ka suturce min shi, kakka bayyana. Allah malam ka duba wasu kalimat malam, masha Allah. Yau mumtaz, Allah ya rufa mana asiri. Shikenan, kalima wahida bas, Allah ya rufa mana asiri. Shine abin da Bahaushe yake cewa Allah rufa mana asiri. Me asiri? Abin da ke ɓoye ba a so ya bayyana. Allahu akbar. Shine ustur aurati, Allah ka raba mu da tonuwar wato al'aura. Wa amin rawati, ka amintar da ni akan tsoro na. Rawa, tsoro, firgici. Ya Allah ka bani amintuwa daga jin tsoron abu. Kun fahimce ni? Duk abin da zai firgitar da ni to ka bani aminci a kansa. Shine amin, daga al'amnu ne. Rawa din ti jam'i ne na rawa, alfaza wal khawf kenan, firgici. To ya Allah duk abin da yake zai tsoratar da ni ko firgitar da ni, ko a iyalina ko a ƴaƴana ko a ƴan uwana ko wajen aiki na ko mu'amalata ko kasuwanci na, ka amintar da ni. Allahumma ihfazni min bayni yadayya, Allah ka tsare ni a gabana. Ma'ana wannan kinaya ne na cewa Ubangiji duk abin da zai zo na halaka a gabana ka tsare ni. Ya Allah ga rayuwa nan na fuskance ta, min bayni yadayya kenan. Tafiya muke ko yanzu daga nan ba mu san ina za mu tsaya ba ai, sai mutuwa ko. To ihfazni min bayni yadayya, duk abin da zai zo min nan gaba ya Allah ka bani tsaro da kariya. Ma'ana amma kiliyarin hanya kenan. Masifu da suke zuwa wa dan adam, bala'ai da suke fuskantar dan adam da ya shafi rayuwa ko ya shafi addini, to Ubangiji Allah ka kiyaye. Duk abin da zai samu dan adam yana zuwa ne ta wurare guda shida, ko ta dama ko ta hagu ko ta gaba ko ta baya, huɗu, ko ta sama ko ta ƙasa. To shine a nan gurin sai ya ce wa min khalfi, ka tsare ni da fitina ta bayana. Akwai malam Allah kiyaye, akwai bala'in da zai zo daga bayan ka zai taho, yana biyo ka, yana biyo ka, kana kaman ka ƙetare, yana biyo ka, yana biyo ka, sai ya zo ya riske ka. To ka nemi Allah ya tsare ka da duk abin da ka riga ka ƙetare shi, kai ya zo ya same ka. Sannan kuma wa an yamini, da dama na, duk abin da zai zo min ta dama Allah ka bani kariya nan dai daga nan har bangon duniya. Wa an shimali, hagun dina, duk abin da zai zo min ta hagun dina Ubangiji Allah, Allah ka bani tsaro. Wa min fauqi, abin da yake sama da ni, da kuma tahti, abin da yake ainihin wato ƙasa da ni. Wa a'udhu bi azamatika an ughtala min tahti. Sai ya ƙarin wani abu, ya Allah ina neman tsari da azamarka, girma kenan, dan albarkacin girmanka, dan matsayin girmanka da ka isa ka bani kariya, to ina neman ka raba ni da wato al-ikhtiyal. Me al-ikhtiyal? Me an ughtal? Yani al-ityanu an yu'ta al-insanu min haythu la yash'ur, a zo maka ta inda baka tsammani. Ban sani ko an fahimce ni. Allah ka raba ni da dukkan wani makirci, duk wani kullin da za a mun, a biyo mun ta hanyar da ba na zato ba na tsammani. Kada a yi mun ƙofar rago ya Ubangiji. Ka san ba abin da fi ciwo aka nan kan lawo, wato inda ba ka zato kaga an cafke ka ta wurin, musamman za a yi maka sharri, to yana da kyau ka nemi Allah ya tsare ka. Ya Allah tabaraka ta'ala ka tsare ni kar a zo mun ta ƙasa ta, ko ta sama na, ko ta dama, ko ta hannuna.
Ko ta kafata, ko ta inda duk za a iya cutar da ni, Allah ka tsare. Qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum. Allah shine yake da iko ya saukan muku da azaba ta sama, aw min tahti arjulikum, ko kuma ya zo muku ta ƙasa. To ku nemi Allah ya ba ku tsaro. Wannan addu'a tana da muhimmanci ya ku yan uwana, mu kiyaye ta, mu rinka karanta ta yau da gobe. Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisi da isnadi ingantacce. Addu'a ta 83: hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Wannan kuma jama'a sau bakwai ake. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, sau bakwai da safe, sau bakwai da yamma, sau bakwai da safe, sau bakwai da yamma. Ibn Sunni ya rawaito wannan hadisin da Imam Abu Dawuda, kuma isnadi ne wanda yake ingantacce, kamar da Shu'aib al-Arnaut, Allah ya masa rahama, ya inganta shi. Abu Darda'i shine sahabu wannan hadisi. Ya zo a riwaya a hadisi, manzo Allah yana cewa duk wanda ya faɗi wannan addu'a sau bakwai da safe, sau bakwai da yamma, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba shi kariya, ya isan masa dangane da damuwar duniya da damuwa ta lahira. Duk wanda ya karanta wannan da safe bakwai, da safe da yamma, to Allah ya bashi tsaro, ya bashi kariya, Allah kuma zai kiyaye shi da dukkan sharri da tasirin bakin ciki da damuwa na duniya da lahira. Hasbi Allahu, Ubangiji na ya ishe ni, shine hasbi Allah. Kana nuna ni kam ai Allah ya mun, ya ishe ni, Allah ya ishe ni. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa, ba da abun bautawa da cancanta in ba shi ba. Alaihi tawakkaltu, kuma ni gare shi na dogara, yani alaihi itamattu, da shi na jingina, da shi na rataya, a jikinsa nake dosana, tabaraka wa ta'ala. Shine alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, kuma shine ubangijin al'arshi mai girma, shine ubangijin al'arshi mai girma, ma'ana al'arshin da yake daidaituwa a kansa. Addu'a ta 82: Allahumma afini fi badani. Shakundum kenan wannan. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min adhabil qabri, la ilaha illa anta. Sau uku da safe, sau uku da yamma. Hadisin Abu Bakrata. Abu Bakrata sunansa Nufai ibn al-Harith. Sunansa me? Nufai ibn al-Harith. Allah ya kara masa yadda. Ibn al-Harith ibn Kaladata. Annabi yana cewa ka ce kullum kai wannan addu'a ta neman lafiya, dan duk abin da bawa zai yana buƙatar ya samu lafiya, sai da lafiya ake komai. Allahumma afini fi badani, ya Allah ka bani lafiya a gangan jikina. Sallimni min al'afati wal amradi fi badani, ka kuɓutar da ni daga dukkan afa, wani aibu da rashin lafiya a cikin gangan jikina. Duk wani ciwo, duk wata cuta, ya Allah shiga tsakanina da ita. Kaga wannan ai abu ne mai kyau. Allahumma afini fi sam'i, ya Allah ka bani lafiya a jina. Malamai suka ce duk wanda ya tsare wannan addu'a yana yi koyaushe, Allah zai sa ya gama lafiya a duniya, ya mutu da lafiyarsa, sannan kuma ya mutu da jinsa, ya mutu da ganinsa. Haka kai duk tsufanka kana ji rangadau. Kar ya zama ka tsufa ta yadda an zo ana magana baka ji, sai an ta yi da ƙarfi, ko kuma idan ya zama ba a gani, an makance ko na makamancin wannan. Bawa yana da buƙatar amfani da waɗannan. Allahumma afini fi basari, ya Allah ka bani lafiya a gani na. Yanzu kaga wannan da ya ce afini fi badani, ba ni lafiya a gangan jikina, sai kuma ya ce fi sam'i fi basari. Wannan at-takhsis ba'da at-ta'mim ne, ma'ana bayan ka yi generalizing sai kai specifying, ka ce ya Ubangiji ba lafiya a gangan jikina. Lafiya a gangan jikinka ya shafi jinka da ganinka, abinda kake tabawa da hannunka ko kafa. Saboda muhimmancin waɗannan gabbai sai aka daɗa maimaita su. Su ne hanya zuwa zuciya, aka malamai suka faɗa. Kuma da kuɓutar waɗannan jiki yake samun kuɓuta. Duk lafiyar da Allah ya baka, idan baka ji ai akwai tawaya ko? Ha kuma duk lafiyar da Ubangiji ya baka, in kai makaho ne baka gani, ai akwai tawaya. To shi yasa bayan yayi ya faɗi abin a dunkule, sai kuma ya zo ya faɗa a A keɓance. Ma'ana waɗannan gaɓɓai yana da kyau a mai da hankali a kansu. Duk abin da zai baka matsala akan jinka, to kai taka tsantsan da shi, kaka samu matsala wajen ji, dan zaka rasa abubuwa masu yawa. Sannan kuma duk abin da zai maka illa a idanka, a ganinka, to kai ƙoƙari ka samar wa idanka kariya daidai gwargwado, kakka bari idanka ya samu matsala kenan. Bi salahihi ma yasluhu badan, da samun lafiyar wannan abubuwan gangan jiki ke samun lafiya. Wa bi fasadihi ma yafsudu aljasad kulluhu, da bacin su kuma jiki yake ɓaci. La ilaha illa ant, babu abu mota cancanta in ba kai ba ya Allah. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri, ya Allah ina neman ka tsare ni daga dukkan kafirci gaba ɗaya. Kafirci ya Allah ba ni ba shi. Wal faqri, ya Allah ka shiga tsakanina da talauci. Kaga malam, har annabi yana neman tsari da talauci. Ka nemi Allah ya raba ka da talauci, mugun talauci. Wa a'udhu bika min azabil qabri, ya Allah ina neman ka tsare ni daga azabar kabari, azabar kabari. La ilaha illa anta, babu abun bautawa da cancanta in ba kai ba, tabaraka wa ta'ala. Wannan addu'o'i ana yi sau uku da safe, sau uku da yamma. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin da Imam Ahmad da Imam Nasa'i fi Amal al-Yawmi wal Layla, da Ibn Sunni da Imam al-Bukhari a cikin littafin Al-Adab al-Mufrad. Addu'a ta 81: Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika laka, falaka alhamdu wa laka shukru, falaka alhamdu wa laka shukru. Idan da yamma ne, Allahumma ma amsa bi zaka ce maimakon ma asbaha bi. Hadisin Abdullahi bin Ghannam, Allah kara masa yadda. Abdullahi ibn Ghannam ya zo a cikin hadisi cewa duk wanda ya faɗi wannan addu'a a rana, to ya riga ya miƙa godiya dai da shukura da ake so bawaye wa Allah. Duk wanda ya faɗi wannan da safe, to nauyin da ake bin sa, bashin da ake bin sa na ya nuna shukura da godiya ga Allah, ya riga ya yi. Haka kuma duk wanda ya da yamma, to shi ma insha Allah ya riga ya sauke nauyi. Ya Allah, duk abin da ya wayi gari a gare ni, ma asbaha bi, duk abin da ya wayi gari a kaina yana tare da ni, min ni'imatin, na ni'ima, faminka wahdaka, ya Allah daga gare ka ne, famin indika wa min fadlika wahdaka la sharika lak, daga gare ka ne, daga falalarka, kai kai kadai, ba wanda ya tarayya da kai wajen bani falala. Falakal hamdu walaka shukru, kai ka cancanta a yabe ka, alhamd wa shukr, kuma kai ka kamata a yi maka shukura da godiya, a amfani da baki a yabe ka, a yi aiki wajen ibada don nuna shukura a gare ka. Allah ce la in shakartum la azidannakum, idan kun yi shukura kun gode mun, zan ƙara muku ni'ima kan ni'ima. Wala in kafartum inna azabi la shadid, idan kuma kuka butulce mun, to wallahi azabata tana da tsanani. Washkuruli wala takfurun, ku gode mun, kada ku butulce mun, kada ku kafirce mun. Anishkurli wa liwalidayka ilayya al-masir, ka gode mun, kai mun shukura, kai wa iyayenka, sannan kuma makoma tana gare ni, inji Allah. Wannan hadisi Imam Abu Dawuda da Imam Nasa'i suka ruwaito. Nasa'i ya fada shi a cikin Amal Yawmi wal Layla. Hadisi ne sahihi ingantacce, duk da cewa akwai wasu malaman da suka raunana shi, kamar yadda Ibn Sunni ya kawo shi da Ibn Hibban a cikin Mawarid. Wasu sun ce isnadinsa hasan ne, Sheikh Albani ya raunana shi, Allah masa rahama, kamar yadda ya zo a cikin Alkalimu Tayyib. Addu'a ta 80: Allahumma inni asbahtu ushiduka wa ushidu hamalata arshika wa mala'ikataka wa jami'a khalqika annaka anta Allahu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Wannan arba'a marrat, ana so a yi shi sau huɗu. Duk ranar da za ka yi wannan ɗin, riwayar ta nuna sau nawa ake so a yi? Sau huɗu. Hadisin Anas dan Malik, hadisin Anas dan Malik. Manzo Allah ce Allahumma inni asbahtu, Ya Allah, na wayi gari, ushiduka, ina shaida maka, kamar shahada ce. Wa ushidu hamalata arshika, kuma ina shaidawa madauka al'arshinka. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya, ma'ana mala'ikunka kenan madauka al'arshinka. Ko dake Abdullahi ibn Abbas yana cewa yawma idhin samaniya ana nufin sahu sahu takwas na mala'iku su ne madauka al'arshin. La ya'lamu iddatuhum illa Allah, ba ana nufin mala'ika takwas ba a bisa wannan kauli, ba wanda ya san yawan su, sahu ne sahu sahu guda nawa? Guda takwas. Ya Allah, ina shaida waɗannan sahu sahu guda takwas na mala'iku da ba a san adadin yawansu ba. In ma mala'ikun takwas ne, muna shaidawa ya Ubangiji, muna shaida musu. Da yawa an samu malamai sun ce ba a san iya adadin su ba. Aka Imamu Dhahak ya faɗa da Hassan al-Basri, ya ce Allahu a'lamu kam hum, Allah ne ya san mai mala'ikun da suka ɗauki al'arshi, a samaniya am samaniyata alaf. Wasu malaman sun ce mala'ika takwas ne, wasu suka ce ba mala'ika takwas ba, samaniya, dan Allah da ya zo cewa wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya, takwas ne suke ɗauke da al'arshin Ubangiji. Wasu suka ce 8,000 ake nufi, ba mala'ika ƙwaya takwas ba. Wasu suka ce a'a, sahu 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 takwas ne, kowane sahu kuma Allahu a'lam da adadin yawansu. To waɗannan hamalatul arsh a cikin mala'iku suna da wani matsayi na daban, shi yasa aka ware su bi zikiri da ambato. Ya Allah, ina shaidawa mala'ikun da suka ɗauki al'arshinka wa mala'ikataka, da kuma mala'ikunka, ma'ana sauran mala'ikun da ba su ne maɗauka al'arshin ba, shine wa mala'ikataka. Mala'iku halitta ne mai girma, kamar yadda muka yi bayani a cikin karatun na Sahih Bukhari tare da ku. Allah ya halicce su da haske ne, mala'ika ba ko mala'iku ba da ruwa aka halicce su ba, ba da ƙasa ba, ba da maniyi ba, su da haske Allah ya halicce su. Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa khuliqatil mala'ikatu min nur wa khuliqal jannu min marijin min nar. Aljanu kuma da wuta, mala'iku da haske. Haske. Ka duba kudurar Ubangiji, kai sai ka ce ya za a iya yin halitta abu da haske? Kawai sai dai faka ji. Kaga haske ai ba wani abu ne zaka iya kama ba, ko zaka iya kama ba ga haske ba, zaka iya riƙewa ka sashi a leda ka tafi da shi. To ka duba kudurar Ubangiji dan a nuna wa dan adam gajiyayye ne. Ina da haske ya halicce su, su kuma aljanu da wuta. Sai sa dama harkar aljani sai haƙuri. Wa khuliqa Adam mimma wusifa lakum. Annabi Adam kuma an halitta shi da abin da aka wasafta muku, shine ƙasa. Kun ga bambancin ku? Dan adam da ƙasa, aljanu da wuta, mala'iku da haske. Haka Allah ya ga dama ya tsara da ilimin sa tabaraka wa ta'ala. Muna shaidawa mala'ikunka da duniyar mala'iku gaba ɗaya, wa jami'a khalqika, da dukkan halittanka, dukkan halitta, hatta mala'ikun ma sun daɗa shiga ai, ko ba haka ba ne? Min babi atfi al'ami ala al-khas kenan. Kun ga a nan gurin in kun lura an keɓance mala'iku da ambato, ko ba haka ba ne? Kamar akwai wani specification ga su mala'ikun. Wani zai ce, a to me yasa aka fara ambatan mala'iku? Da wannan hadisin ne wasu malamai suke kafa hujjar cewa gaskiya mala'ika ya fi ɗan adam. Ba sani ko an fahimce ni. Suka ce wannan keɓanta da aka yi, aka ambaci hamalatul arsh, aka ambaci mala'iku, sannan aka ambaci sauran halittu, to wannan yana nuna cewa mala'iku sun fi sauran ɗan adam gaba ɗaya. Ra'ayi ne cikin rayukan malamai, amma da yawa malamai sun tafi akan mala'iku ba su fi ɗan adam ba. Walaqad karramna bani adama, mun karrama ɗan adam, mun fifita ɗan adam. Wa amalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat, ya ce wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Muka fifita su akan da yawa yawa cikin abin da muka halitta. Wasu kuma suka ce a'a, bayani ne kawai ake yi, amma ba yana nuna hadisi yana nuna cewa mala'ikun su ne suke da fifiko ba. Annaka antallahu, ya Allah kai ne Allah, ina shaidawa. Duk wannan ushidin fa ita take tabbat take ta tafiya. Kai ne Allah abun bauta, la ilaha illa anta, ba abun da ya dace da abauta mashi kadai in ba kai ba. Wahdaka, ya Ubangiji kai kai kadai kake, la sharika laka, baka da abokin tarayya.
Wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka, kuma lalle annabi Muhammadu bawanka ne. Kula da nan, annabi Muhammadu me bawanka ne, wa rasuluka, abu na biyu kuma manzanka ne. Kina annabi yana da matsayi guda biyu, al'ubudiyya wa risala. Yana da matsayin cewa shi bawan Allah ne, sannan kuma yana da matsayin cewa shi aikakke ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. So kaga duk wanda ya kai manzon Allah matsayin Allah, to kaga ya kuskure kenan. Bawa ne na Ubangiji, akwai Allah akwai bawa. Duk darajar manzon Allah bai kai Allah ba, ko ba haka ba? Shine adalci. So a tsaye da shi a nan gurin, kar a wuce gona da iri, a je wajen yabansa ana faɗin sifofin da har ma sifar Allah ne ana bashi. Akwai waɗanda za zo da niyyar yabo, suna yabo don yaban annabi, sai su ɗauko ayyukan Allah su ba annabi, wai dan saboda suna yaban annabi ko na makamanci wannan. Wannan ba daidai ba ne. Addu'a ta 79 cikin addu'a da ake da safe da yamma. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan shine ake ce da shi sayyidul istighfari, shugaban istighfari gaba ɗaya. Duk wani istighfari ba wanda ya kai wannan daraja, matsayi da falala. Duk istighfarin da bawa zai buɗe baki ce ya tuba, to babu istighfarin da kalmominsa suka kai wannan, kuma ba wanda ake samun garaɓasa idan an yi istighfarin irin wannan. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Riwayar Shaddad ibn Aus shi rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya zo a cikin riwayar hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qalaha muqinan biha hina yumsi, duk wanda ya faɗi wannan addu'a ta sayyidul istighfari yana mai yaƙini. Ku kula da wannan kalmar muqinan biha, ba wai kawai mutum ya faɗe ta al'ada kamar yadda ake faɗa ba, a'a, ka faɗa a ranka kana da yaƙinin abin da kake faɗa kuma Allah zai biya ma buƙatarka. To duk wanda ya wannan yana mai yaƙini, yana tunowa ma'anar lokacin da yake faɗa. Manzo Allah ce famata min lailatihi, Allah ya ɗauki ransa a wannan yammaci. Ma'ana kana yin yamma ka karanta a cikin wannan yammaci har zuwa dare, Allah ya ɗauki ranka mutu, da khalal janna, to tabbas za ka shiga aljanna. Haka kuma idan mutum ya karanta da safe yana mai yaƙini, ya karanta wannan addu'a, Allah ya kaddara masa mutuwa a wannan yini, alƙawarin Allah wannan bawan Allah dan aljanna ne. Yanzu kaga wannan addu'ar akram kallawa, ai ina ganin ai bai kamata ma mutum ya saka cewa yi gari bai haddace ta ba. Garanti ne annabi ya faɗa. Duk wanda ya karanta wannan addu'a da safe a wannan yinin ya mutu, in dai yayi sai da istighfari, to insha Allah ta'ala a kwantar da hankali, wannan bawan Allah insha Allah dan aljanna ne. Sannan kuma idan da yamma ya karanta ta, tun daga azhar, kana yin sallar azhar zaka iya yin wannan azkar da ake na bayan la'asar, ma'ana wadda ake cewa da yamma ake, to tun daga bayan azhar lokacin ta ya shiga har dare haka kwanta. To duk wanda ya wannan addu'a Allah ya kaddara a wannan yammaci wannan dare ya mutu, to insha Allah dan aljanna ne. Kaga ai bai kamata mutum ya wayi gari da safe bai wannan addu'ar da yamma bai yi ta ba. Kana tunowa ka yi ta, kana tafiya zaka iya, kana zaune zaka iya, kana kwance zaka iya yi, tsakanin daga gida zuwa masallaci ka yi ta ka futa ƙwaya dai ba sau ɗaya kurum kai buƙata ta biya. To amma shedan ba zai baraka tuna ba ma, ba zai baraka ba. Kaga mutum yana kwance yana kan gadon rashin lafiya, bai sani ba zai tashi ko ba zai tashi ba, amma wataƙila bai ma san wannan addu'ar ba. So yana da kyau mu kiyaye ta, mu kawo ta a ka, mu haddace ta koyaushe muna tare da ita. Kana waye gari ka yi ta.
Azahar tana yi ka daɗa yin ta, ƙwaya biyu ake kullum, da safe da yamma, da safe da yamma. Insha Allah in ban manta ba zan zo mana da ita a buge haka a kwamfuta babba mai faɗi, dan a ɗan uwa sai a abin nan a rarraba wa mutane. Dabarar da ake idan ka kasa haddacewa, sai ka same ta ko wajen ofis ɗinka, sai ka liƙe ta a jikin gini, kullum ka zo sai ka ganta, ko kusa da ƙofar ɗakinka da kake shiga da fita kullum sai ka liƙe ta. Yara inda suke zama a gida sai a liƙe musu ita, kullum suna gani suna gani za su haddace ta. Haka ake yi. Wallahi wajibi ne mu haddace wannan addu'ar, saboda ba to me muke nema ne a duniyar sama da gidan aljanna? Ba abin da muke nema sama da gidan aljanna. Duk fagamniyan da muke ta yi da sallah da ibada da zikiri da salati da kake da kyautatawa da me, duk dai kana neman mai aljanna ne. So wannan akwai rabo ƙwarai da gaske. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Ga abin da annabi yake cewa: ya Ubangiji, kai ne Ubangiji na, ya Allah, kai ne Ubangiji na, bani da wani abun bauta da dacewa da cancanta in ba kai ba. Aqida kenan. Khalaqtani, kai ka halicce ni ya Ubangiji. Ya Rab, a'tarifu bil wahdaniyya wa a'tarifu bil khaliqiyya. Ina furuci cewa kai kai ɗaya ne abun bauta, sannan kuma kai kai kaɗai kai ka halicce ni, kuma kai ne mai yin halitta. Wa ana abduka, ni bawanka ne, ba bawan wani ba ne. Wa a'tarifu bil ubudiyya, a'tarifu bil wahdaniyya wa a'tarifu bil khaliqiyya wa a'tarifu bil ubudiyya. Al wahdaniyya wal khaliqiyya wal ubudiyya laka tabaraka wa ta'ala, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Ya Allah, ina kan alkawarinka, alkawari da na yi na bauta maka kai kai kadai, kuma da alkawarin da kai mun na sakayya, ahduka ilayya kenan. Kai mun alkawari in na bauta maka zaka bani gidan aljanna, ko kuma kai mun alkawari zaka yi mun rahama, ko kuma na yi alkawari cewa zan kadaita ka da bauta. Sannan kuma wa wa'adika, wa'adin da kai shi ma dai alkawari ne da kai na duk wanda ya kadaita ka zaka ba shi gidan aljanna, ina kan wannan. Ma'ana ana muqimun ala tauhidika, ya Allah ina tsaye akan tauhidinka, sannan kuma ina nan akan alkawarin da kai mun, ina jira kuma ni ma zan kiyaye. Amma mastata'tu, iya daidai gwargwado. Kalmar al'ahd wal wa'd suna da kamanceceniya wajen ma'ana. Iya daidai gwargwado, dan bawa baya iya yin abin da ya fi karfinsa. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, ya Allah ina neman ka tsare ni da duk sharrin abin da na aikata. Dan bawa yana da sharri, zunubi sharri ne, saban Ubangiji sharri ne. Ya Allah ina neman ka tsare ni daga sharrin abin da na aikata. Ka san me sharrin abin da ka aikata? Sharrin abin da ka aikata idan ka mutu ya kai ka jahannama. Aina Allah ya zo ya maka hisabi ya ce iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ka yi wa kanka da kanka hisabi, ka karanta littafinka da kanka. Mutum da kanshi ya rinka lissafa zunubi da laifuffukan da yawa Ubangiji. Ya Allah na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Ka gama karanta, Allah ya ce kai kai ko ba kai kai ba, ya ce kai kai shi yayi. Ya ce an zalunce ka, bawa zai ce ba a zalunce ni ba ya Ubangiji. Ce ku tafi da shi wutar jahannama. Wannan shine shar ma sana'at, ƙarshen sharri Ustaz. To shine ake cewa malam ka nemi tsarin Allah ya raba ka da sharrin abin da ka aikata, ya maka afuwa, ya maka rangwame. Gashi nan kuma kullun zunubi kan muna ciki, sai dai ba wayi gari ban Allah ya so yadda. Wani in ya samu dama yana kwance ma zai iya yin zunubi, iya kwance yana bacci ma, da a ce ana yin zunubi ana bacci, to wallahi wani sai yayi. Kai annabi ya taimaka mana ƙwarai da gaske sallallahu alaihi wasallam. Irin waɗannan kalmomi ba ka gaya Ubangiji ba, kana nuna gajiyawarka. Ha, alhamdulillah. Abu'u laka bi ni'matika alayya. Kalmar abu'u ma'ana furuci da tabbatarwa. Ya Allah na furta na tabbatar da ni'imarka a kaina, lallai a atarifu wa uqirru cewa akwai ni'imarka a kaina ba za ta irgu ba. Duk rayuwata ni'ima ce kai mun.
Ba da wani wanda ya mun ni'ima in ba kai ba. Wa abu'u bi dhanbi, sannan kuma uqirru wa a'tarifu bi dhanbi, na tabbatar kuma na furta cewa lalle ni ɗin nan mai zunubi ne ya Allah, ina da laifi, ina da laifi. Yanzu ko ɗanka ne zai same ka ce, baba, na san na maka laifi, na yi kuskure, ai mun afuwa. Ko mata ka ta ce, mai gida, na yi laifi, na yi kuskure, na yadda ni mai laifi ne, ni mai kuskure ne, kuma na yadda kana taimaka mun a rayuwa, kuma na yadda ka agaza mun, za ka ji wani sanyi a ranka. To yau ga ka gaban Allah kana gaya wa Allah cewa duk rayuwarka ni'imar Ubangiji ce, sannan kuma kai ɗin nan mai laifi ne, mai zunubi ne, kana neman shi kadai da yake gafarta zunubi ya ma afuwa. Shine wa abu bi zambi. To sai saƙon ya zo, faghfirli dhunubi, ko faghfirli, ka gafarta mun, ai ma'ana ka gafarta mun zunubaina gaba ɗaya. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, ya Allah, ba mai yafe zunubi in ba kai ba. Ai sha'anin ba mai gafarta zunubi in ba kai ba. Allah ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ba mai yafe zunubi malam in ba Allah ba. Wannan aqida ce wajibi mutum ya ji a ransa, ba wanda ya isa ya gafarta ma in ba Allah ba. Babu malami, babu shehi, babu waliyi, ba akramin kallah, ba uwa, ba uba, ba annabi, ba manzo, ba mala'ika, ba aljani, ba mutum, ba iska, ba dabbobi, ba kowa. In dai wajen yafa zunubi ne, kayan Allah ne shi kadai. Hadi aqida muhimma jiddan jiddan. Kakka yadda akwai wanda zai shafa kanka yafe ma zunubinka. Wai da ka zo wayan shafa kawai shikenan wai zunubi ya zube. A'a, shi ma bai isa ya yafe wa kanshi ba, ballantana ya yafe wani. Ko annabi ko manzo sai dai ya roki Allah ya ce Allah ka yafe, shi ma roƙa yake a bashi, in an ga dama a bashi, in ba ga dama ba a hana shi. Wannan hadisin Imam Bukhari ne ya ruwaito. Jama'a mu lazimci waɗannan addu'o'i da safe da yamma, da safe da yamma. Ka yi ƙoƙari don Allah an baka haddace ba yau kafin yinin nan ya wuce, kaga addu'o'in masu muhimmanci suna da yawa, kai ƙoƙari ka shigar da ita wannan dai ta samu zama. Kullun ka wayi gari ka tuna ta kayi, kullun kai yammaci ka tuna kayi. Akwai alheri a ci wallahi, saboda dole in dai kana yi insha Allah wata ko dai ka mutu da safe ne ko ka mutu da dare. To kuma insha Allah duk ranar da ka karanta ta mutuwa ta zo same ka, ko a tafiya a mota watakila hadari mutum ya zai tafka hadari kafin a farga ya mutu, ko ciwo kana kwance kamar kana bacci ka mutu daga ciwo, malam mutum ya kwanta ya mutu. Ka yi addu'a, ka yi ƙoƙari ka kiyaye ta, ka haddace ta, ba za ta bata ma lokaci ba. Ta cancanta ta bata ma lokacin, to balanta ma ba za ta bata ma ba. Ribar shine yan uwana karanta wannan littafi, mu ci moriyar irin waɗannan addu'a. Kar mu zo mu karanta su a matsayin tarihi kurin mu naɗe mu mai da su gida ba ba ma yi. Akwai matsala wallahi, ya zama kurin kamar labari ne ake ba mu. Same shi ɗan ƙarami kana da shi a littafin aljihunka. Wani bawan Allah yake nuna mu Hisnul Muslim ɗinsa ɗan tsoho, ya ce waɗannan ban san iya guda nawa na kashe ba, kullum suna aljihuna ko ina, ko a waje, ko a Najeriya, ko a wajen Najeriya, ko a ina, duk inda nake, a motata akwai, a ɗaki na akwai, a kasuwa ta akwai, a ofis ɗina akwai, ina da wannan kullum. Jiya nan wani profesa a jami'a yake gaya mu, profesa ne wallahi, ya ce da Allah malam, littafin nan na Hisnul Muslim, da Allah ina zaka sama mun shi, na ji an ce littafin nan yana da amfani. Dan boko ne fa, boko ne kurin a gaban shi. To kai yanzu da Allah ya ma arziki kana cikin ni'ima da watakila ana karanta ma shi amma bayanin sa dala dala, amma watakila baka da shi, ko ƴaƴanka ba su da shi, ko a gidanka baka da shi, matarka ba ta san da shi ba. Mu riƙe shi mu haddace. Irin masu zuwa ko aikin umra ko aikin hajji ko wanda Allah ya ma arziki da tashi da daddare yana sallah, wani lokacin ka ɗauke shi kurin sai ka sauke shi da daddare, ka karantun daga bango har ƙarshe duk addu'o'in karance su, ka gama ka shafa. Bil munasaba ni galiban in naje ko Arfa ko aikin hajji ko umra, dalili dama ina tafiya da su, da shi da dan uwansa, akwai dan uwan ɗayan in mun gama shi ma za mu lalumo shi ɗaya, wani yana na addu'a wa ruqa min alkitab wa sunna, irin wannan duk mai littafin ɗaya ne green haka, akwai addu'o'i. Shi kuma duk addu'o'in da suka zo cikin Alqur'ani, Allahumma Allahumma rabbana rabbana rabbana, da wasu addu'o'in daban waɗanda ba wannan ba, su kuma duk ya tare su gaba ɗaya a littafin.
To idan ka je dabara da zaka yi wannan tsayuwar arfan, kurin ka daga littafin ka karance shi tas tun daga farko har ƙarshe. Ai shi ma wannan jan sai ka sauke shi tun daga farko har ƙarshe, sannan kuma ka ajiye, sai ka shiga kuma harkokinka na yau da gobe da bukatun da yan uwa suka ce a taimaka. In ka haka ka huta. Kuma za ka iya yanzu wannan ka ajiye shi da daddare, watakila ka raba shi kashi uku, kashi huɗu, cikin dare ƙarfe 3 ka tashi ka yi sallah, ka yi ibada, sai ka ɗaga shi kurin ka ta yi. Guda 20 ka karanta, 40 ka karanta, 80 ka karanta, iya abin da Allah ya hore. Kuma musamman kana bibiya, daman ka san ma'anonin wani abin, kana karanta kana zubar da hawaye malam. Wallahi Allah zai karɓa, Allah zai karɓa. Allah ba zalimin bawa ba ne. In dai kayi wahala zai karɓa. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Waɗanda suka yi ƙoƙari, haka Allah ce su himma da ƙoƙari akan lamarinmu da addininmu, za mu wallahi za mu shiryar da su hanyoyinmu, haka Allah ya ce. Kuma ya ce wa inna Allah lama'al muhsinin, lalle Allah, lalle Allah yana tare da duk masu kyautatawa. Duk mai kyautata addini, duk mai kyautata ibada, to Allah yana tare da shi. So ina ba da shawara yan uwa mu lazimci wannan littafin, ka riƙe shi gam. Dan tsakanin magariba da isha'i ne ka dan samu wuri, a'a wani wuri ne ka zauna baka wani abu, riƙe shi. Na aljihu ne wanda zai shiga, kana nan da shi aljihunka. Ba ka yi iya haƙuri kana ajiye waya ba, ko ba ka ba ne? Yau ko manta kai baka ɗauko wayarka ba, wallahi ji zaka kaman baka da lafiya. Eh, wa zai haɗa akar maka Allah. Amma yanzu wannan littafin sai zama maka matsala aljihu da kaya kai wannan bari ajiye shi. Amma wayan nan, ni ɗin nan da nake muku magana fa, ni ma abun ya shafe ni. Duk ranar da ka manta waya baka fito, wallahi ban zo da wayata ba, ina cikin matsala wallahi. Ji zaka kaman baka da lafiya saboda jaraba. Jaraba, jaraba, ba mu ma sabar wa kanmu ma mu kashe ta mu aje ta ma a yinin ma ka huta dan Allah, ƙwaƙwalwa kamata huta. Ba mu saba ba. To balanta wannan dan soke shi aljihu ka sa shi a cikin durowa a mota, yana da kyau. Ba mu da abin da ya saura mana a rayuwar mu in ba waɗannan addu'o'i ba Allah. Ko mutum ya bari yana tafiya, kwanaki suna tafiya, ka je Allah kiyaye, yanzu yanzu ka ji mutum ya tafi. Allah ya mana afuwa. Muna cikin addu'o'in da ake karantawa da safe da yamma. Yau za mu tashi addu'a ta 78. Addu'a ta 78, ta huɗu kuma a babu. Allahumma bika asbahana wa bika amsaina wa bika nahaya wa bika namutu wa ilayka nushur. Wa idha amsa qala Allahumma bika amsaina wa bika asbahana wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka al-masir. Abu Huraira shi ya rawaito wannan hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Manzon Allah ya karantar da mu idan mun wayi gari kullum ake wannan addu'a, kullum, ba ranar da ba a yi. A ce Allahumma bika asbahana, ya Allah gare ka muka wayi gari, da ni'imar ka muka wayi gari, da kariyar ka muka wayi gari, da ambatanka muka wayi gari, da ƙudurarka muka wayi gari. Shine bika asbahana wa bika amsaina, da ni'imarka muka yammaci, da kiyayewarka muka kai yamma, da ambatanka muka kai yamma, da ikonka muka kai yamma. Komai yana hannunka. Wa bika nahaya wa bika namut, ya Allah da ikonka muke rayuwa, da ikonka muke mutuwa. Kai kake raya mu kuma kai kake kashe mu. Shine wa bika nahaya wa bika namut. Ko kuma dan kai muke rayuwa ya Allah, dan tabbatar da bautarka. Sannan kuma wa bika namutu, dan kai muke mutuwa, dan komawa gare ka. Kenan dai muna neman taimako da tsaro daga gare ka a cikin dukkan lokuta ga baki ɗaya, da safiya da yamma, da rayuwa da mutuwa. Wa ilaikan nushur, ya Allah kai ne mai tayar da mutane ranar tashi alkiyama. Annushur shine al-ihya'u lil ba'thi yawm al-qiyama, a rayar da mutane a tashe su don a yi musu hisabi ranar tashin alkiyama. Wannan hadisin Imamu Tirmizi ne ya ruwaito shi, hadisi ne sahih. So ana son kowa ya rinka wannan. Allahumma bika asbana wa bika amsaina wa bika nahaya wa bika namutu wa ilayka nushur. Idan kuma da yamma ne, Amsaina za a ce maimakon asbahana, amsaina. Sannan kuma idan da daddare ne sai a ce wa ilaika almasir. Wa ilaika almasir, me bambancin wa ilaika nushur da ilaika almasir? Kusan duk abu guda ɗaya ne. Kai kake tada mutane, wa ilaika annushur kenan, nashr. Almasir makoma, makomar ma dai an koma dai tada mutanen za a yi. So amma wai yanzu tun da ka kwanta ne bacci, mana yamma ta yi za ka kwanta bacci, to kamar ka sallama ranka ne, ka miƙa cewa ya Allah, yanzu zan kwanta ma gare ka, zan koma ma gaba ɗaya. In ka ga dama ka tashe ni, idan ka ga dama kuma ba za ka tashe ni ba. Allah ya mana afuwa. Addu'a ta 75. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawmun. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul azim. Riwayar Imam al-Hakim, Allah ya kara masa rahama. Sheikh Al-Albani ya inganta ta. Ma'ana ayatul kursi tana daga cikin ayoyin da ake yi da safe da yamma. Kaga wannan alhamdulillah wa da ana yi da safe, idan yamma mata yi ana yi. Kuma wannan hadisi da muka kawo na Abu Dawuda shine asalin shar'anta wa mutane yin addu'a da safe da yin addu'a da yamma. Kaga annabi ya ce in yi da safe, in yi kuma da yamma. Me amfanin addu'a da safe? Kafin ka fita harkokinka ka roki Allah, Allah zai baka kariya da sinadari na musamman a rayuwarka tun da ka yi addu'a. Me amfanin yin addu'a da yamma? Bayan ka gama al'amuranka na duniya, to yamma ta yi kuma ka rufe da addu'a. Wataƙila in ka kwanta ba za ka tashi ba. Kaga farkon rayuwarka ka yi addu'o'i, sannan kuma da yamma ma ka yi addu'o'i. Kullum haka ke, safe yamma, safe yamma. To rayuwa sai ta ma kyau, mutuwa sai ta zo mai kyau. Kana cikin ni'imar Allah, kana mutuwa za ga haske a rayuwarka. Amma wanda baya yi fa akwai mushkila. To ana karanta ayatul kursiyu kamar yadda mun karanta mun fassara. Allah shine ubangijin da babu abin bautawa da cancanta in ba shi ba, rayayye tsayayye, tabaraka wa ta'ala, baya gyangyaɗi ballantana bacci. Abin da ke cikin sammai da ƙasai nasa ne. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi, babu mai yin ceto in ba da izinin Allah ba. Ya alamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, ya san abin da ke gaban mutane da abin da ke bayan su, komai da na sama da na ƙasa, hagun da dama, ciki da waje, duhu da haske, duk Allah ya sani. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, mutane ba su isa su kewaye su game ilimin Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala, ko wani ɓangare na ilimin sa, ba wanda isa ya ce ya san komai na Ubangiji, sai dai da abin da Allah ya ga dama ya bayyana wa bayi. Wasi'a kursiyu samawati wal ard, kursiyun Ubangiji ta yalwaci sammai da kasai. Wala ya'udu hibzuhuma, kiyaye sammai da kasai bai gagarar Ubangiji. Wa huwa al-aliyyul azim, lalle shine maɗaukaki, al-azimu kuma wanda yake mai girman gaske, tabaraka wa ta'ala. Addu'a ta gaba ta gabar magana ta 27 kenan, azkarus sabahi wal masa, addu'o'in da ake da safe da yamma. Wannan tushen rayuwa kenan, abincin mumini kenan. Addu'ar da kullum kullum safiya sai an yi, kullum yamma sai an yi, kuma suna da kamar wani sinadari ne na musamman ga rayuwar dan adam. Kakka yadda ta kubuce maka baka yi azkarus sabahi wal masa. To yanzu sai mu ɗauka cewa duk wacce muka karanta, in dai ba mu yi specifying ba, ba mu iyakance ba, to kenan za a yi ta da safe, za a yi ta da yamma. Ta farko, alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Godiya ta tabbata ga Allah shi shi kadai, tauhidi kenan. Ka wayi gari, kana wayan gari, alhamdulillahi wahda, godiya ta tabbata irin wacce ta dace ga Allah shi shi kadai. Tauhidi ka tabbatar, sai kuma ka zo ka tabbatar da biyayya ga annabi. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah da babu wani annabi A bayansa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Hadisin Ubay ibn Ka'ab, hadisin Ubay ibn Ka'ab, manzo Allah yana cewa in zauna da mutane da suke ambaton Allah, li an aqauda ma'a qaumin yadhkuruna Allah ta'ala min salati al-ghadati hatta tatlu ash-shams ahabbu ilayya min an u'tiqa arba'atan min walad Isma'il. In zauna da mutanen da suke yin sallah asubahi, su zauna su ta ambatan Allah har sai rana ta fito. Kaga amfanin in kai asubahi ka daure, kar ka tafi gida, ka zauna sai har in rana ta fito. Duka 'yan mintuna ne ana idar da asubahi, an jima kaɗan za ga rana ta fito. Wannan sanyin safiyan kana masallaci kana ta fafatawa, salatin annabi ne, istighfari ne, karatun alkur'ani ne. Rana tana fitowa ɗin nan, 7 saura fa rana ta fito, shikenan sai ka tashi kai raka'a biyu. To manzo Allah ya ce yayi wannan, yayi ta ambaton Allah ɗin nan, shi yafi masa alheri akan ya yanta bayi huɗu, sallallahu alaihi wa sallama. Yace kuma in zauna da mutanen da suke ta zikiri suna ambaton Allah, an je sana'a an dawo, an je kasuwa an dawo, da la'asar har zuwa faduwar rana. Wani a shagon ka ma za ka iya yi, kana ciniki kana zikiri, a ofis ɗinka ma za ka iya yi. Eh, kana zaune kana istighfari kana salata na, ai ba ihu ake yi ba. Wani ma na kusa da kai ma bai san kana yi ba. Yace shi ma wannan shi fa alkhairi gare ni da in je in yanta bayi huɗu. Riwayar Imam Abu Dawud, Sheikh Al-Albani ya ce hadisi ne sahih. Wannan yana nuna mana muhimmancin wato ainihin wato ambaton Allah da zikiri da roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Masu imani zukatan suna samun natsuwa da ambaton Allah. Ku saurara, da ambaton Allah zukata suke samun natsuwa.